Sai wanda yake azumi kuma maziya ya fita mishi.
Shi kenan, mazi ya fita mishi ba sai wanke ci gaba da azumi. Idan ba shi ya kwakulo ba, haka kawai mazi ya zo mishi, shi kenan sai wanke, ba komai a kan shi insha Allah. In shi ya kwakulo, malamai suka ce sai istighfari, wasu sun ce yi kafara, ma'ana ya je shi yi ɗaya kwatankwacin wannan, waɗansu kuma suka ce sai ya yi 60, amma ba da bayan wannan fatawa.
Sai mai wannan tambaya, malam ya yi dogon bayani bayan sallama da ya yi da kuma cewa yana roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara muku tsoronsa.
Amin wa iyyakum.
Ya ce da dai yana da jari, shi ɗan kasuwa ne, sai ya samu karayar arziki, har ya dawo karɓa yake yi, yana sayarwa ya yi balance wa kamfani. Sai da ya ce shi dai ba kashe kuɗin yake yi ba da ɓarna, amma abun kullum lalacewa yake yi. Har sai da ta kai yanzu bashi ya fara masa yawa, kuma ya ce bai sai ce ga yadda hakan ya faru ba. Shi ne yake neman shawaranka da kuma addu'arka ga shi wannan ɗan uwa.
Allah ya mayar masa gurbi kuma ya tsarkake zuciyarsa. Malamai irin wannan an kawo na ji suna yawan tattaunawa. Da farko tukunna, shin ya koyi ilimin sana'a ko alkafiraye ya shiga? Ɗaya ke. Abu na biyu, shin cikin kasuwancin ya ji tsoron Allah ko akwai waɗanda ya ha'inta? Abu na uku, suka ce wannan dukiya da yake juya, shin halal ɗinsa ne ko kuma ta wata hanya ya samu? Domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓan abu sai mai tsarki. Sai ka duba akwai waɗanda ka nuna cewa ƙwarewarka ya sa ka ha'ince su a cikin nau'i na kasuwanci, Allah ya maka wannan narkon, ko kuma kai daga gurinka ne aka samu. In haka kawai ne, ka dinga yawan istighfari da yawan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ƙila na bayan ba alkhairi ba ne, Allah ya watsar da dukiyar saboda kare kama ka da ita ranar tashin alkiyama. Da ka roƙi hasana zai baka mai kyau mai wadatar zuciya nan gaba. Sai ka yawaita istighfari da wannan addu'ar, kuma ka yawaita wa annabi salati. Babu wani baƙin ciki da damuwa da zai ci gaba da damunka, kuma sai Allah ya farfaɗo da dukiyarka insha Allah.
Malam, sai addu'o'i. Wannan bayan ya yi sallama ke cewa Allah ya saka malam da alkhairi. Sai yana so da kai da sauran al'ummar musulmai su taya shi da addu'a akan matsalar da ke faruwa da iyalinsa.
Na'am.
Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a zamantakewarsu. Masu neman addu'a kan shiryan 'ya'yansu.
Ƙarƙashin wannan, da Allah ina roƙon arziki, kar ka sake ta, ƙila kai ne baka iya riƙonta. Ka samu dattawan dangi, ka samu ƙwararru gogaggu, ƙila baka iya soyayya ba ne, ƙila kuma kana da matsalar da baya faɗuwa a gaban hakamai ne. Kun gane? Akwai wata da za ta zo ta yi ta shagube tana kalaluwai. To ai shi kullum in shigo to ya tsume, ya tsume kamar ya a'a, a je a samu gogaggu ƙwararru, in sun zauna za su darje su gano ina matsalar take. Kai kuma kana ta hararrami, kai an rijalu qawwamuna, ba daga nan ake kawwaman ba. Akwai gurin da aka ɓace wa takun ne, domin an zo sai a ce to gurbin kafan ne ba kalan takalmin ka ka sa ba. Ka je karanta su malam suna da in ka ji ana cewa wani ya sa takalmi ba size ɗinsa ba, to ka je ka karanta a gaban su can, nan ba gurin ba ne. Hadha billahi tawfiq. Na.
Sai masu neman shirya kan shiryan 'ya'yansu da marasa lafiya, wacce ta ce jinya ne irin na jin da yake damunta, tana neman aure kullum yana matsa mata.
Allah ya yi mana duka duk wanda yake fama da jinya kowane iri ne, Allah ya yi.
Da damuwoyi Allah ya yi kowa, Allah ka faranta wa kowa rai. Yau kowa ya koma cikin babu mushashatul waje. Allah ka buɗa wa kowa arziki da yake nema a gurinka, duk abin da ba yake nema a gurinka, musamman na wannan masallaci, Allah ka biya wa kowa bukatun shi, da waɗanda suke sauraron mu ta social media da kuma dukkanin al'ummar musulmin duniya. Ya Ubangiji Allah, muna roƙon kai albarka cikin rayuwarmu, ka faranta mana duniya da lahira, ka biya bukatu wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Kar ka bar mu maka shirya shirka muna sani ko ba mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.